Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 43.
Ye, ‘yan gatan Abi, to ai kayan naku suna can gidan, kuma na jikin kuma ai babu abin da suka yi, za ku iya zuwa da su. Na faɗi ina duba rigunan jikinsu. Na cire musu rigar sanyin da na saka musu ɗazu saboda garin da ya ɗan yi sanyi, yanzu kuma yanayin ya daidaita. Mami, ni ma in bi su? Amina ta faɗa tana kallo na, sai na ɗaga mata kai kawai alamar eh. Da saurinta kuwa ta shiga ɗaki ta hau shiri, Farida ma ta bi ta, dan ita kayanta ba duka aka kwashe ba dama. Sai na gama shirya muka jiyo hon ɗinsa daga waje, suka man sallama gaba ɗaya suka fice. Ajiya zuciya na sauke mai ƙarfi bayan fitarsu, dan kaso 70 cikin fargabar bayan da yarana da Bashir ya ta kau. A zatona zai raba ni da su ne kwata-kwata ya hana min ganin su, amma in dai har haka za a ci gaba, komai zai zo da sauƙi kenan. Yan gyare-gyare na na tashi na shiga yi, bayan na gama na hau kwaɓa musu kek na tafiya makaranta, tunda ba sa zuwa da abinci a can suke ba su har na rana. Shi yasa nake musu ɗan abin taɓa su tafi da shi bayan sun karya a gida. Shi ma Bashir na zuba masa, to yanzu sai dai can matarsa ta yi masa in dai za ta iya. Su dai zan ci gaba da yi musu yadda na saba in za su tafi na ba su. Ina cikin kwaɓin kek ɗin Aliyu da Jafar suka shigo. Ina kallon su na ce, a'a, ku banda ku aka tafi yawon kenan? Banda mu. Mami, akwai abinci? Jafar ya faɗi yayin da ya nufi tukunya yana buɗewa. Aliyu kuwa kan deep freezer ya hau, ya zauna yana kumbura fuska. Ali mazan fama, ya aka yi ne? Ko kai ma yunwa ce? Ga abinci nan kuɗi ba ku ci to. Wallahi mami, wata rana sai na sumar da mataccen, in dai ta sake shiga harkata. Ya faɗi yana sake hura baki. Sai na ajiye mixer hannuna na juya da kyau ina kallonsa. Na ce, wace mata ce zaka sumar kuma Aliyu? Amira mana, ya ba na amsa kai tsaye. Kana ji na ko Aliyu? Kar ku kuskura ku ce za ku saka abin da ya faru a tsakanina da mahaifinku a rai, har hakan ya shafi alaƙar ku da shi. Rabuwar mu kadara ce daga Allah, ya riga ya tsara iya lokacin da za mu zauna. Kun ga babu abin da zai canza haka. Sannan tsakaninku da matarsa babu rashin kunya, dan ba ita ta raba mu ba, Allah ne ya kawo ƙarshen zaman mu. Ko da wasa kan na ji ɗayanku ya mata wani abu da ba daidai ba. Dan idan ma kuka yi, maimakon ku ce ku rama abin da aka yi min, ƙara min laifi za ku yi, a riƙa cewa ni na saka ku. Don haka babu ku babu sabgata. Duk abin da kuka nema a gidan ba ku samu ba, ku zo nan, shikenan. Amma ki gaya mata wallahi mami duk da ta ƙara zagar min uwa ko ta ce za ta dake ni, kafin ta fara ni zan dake ta. Aliyu ya sake faɗa, sannan ya sauka daga kan firij ya fice daga kicin ɗin gaba ɗaya. A yadda ya magana hatta da muryarsa sai da na ji ta kamar ta Bashir idan yana cikin fushi. Sai kawai na bi shi da kallo kafin na ce Allah ya shirya ka, Allah ya rage maka wannan zafin zuciyar. Na juya kan Jafar da ke kwasar abinci na ce me ya haɗa su da matar baban naku yake cewa zai dake ta? Bayan Bashir ya fita, sai da Amira ta tabbata ta ji tashin motarsa alamun sun tafi, ta sake leƙawa ta ga basa nan, kafin ta kulle ƙofar ta ciki, ta yadda dole sai an buga sannan za ta zo ta buɗe. Ɗakin su Aliyu ta wuce kai tsaye, a zaune ta tarar da shi da Jafar suna magana sama-sama. Tana shiga ta kama ƙugu daga bakin ƙofa, cikin isa da takama ta ce ku tashi ku fito. Kai Jafar ka je ka share abincin da ƙannenka suka zubar. Kai ko Aliyu ga kwanuka can a kicin, sai ka shiga ka wanke. A tsakaninsu babu wanda ya tanka mata, don ko inuwarta ba su kalla ba, suka ci gaba da maganarsu. Wata ashariya ta lailayo ta aika musu da ita, kafin cikin masifa ta ce wato ga 'yar iska ko? Ina magana kun yi min banza. Kuna zaton zan zauna kamar jaka ne na dafa muku abinci, a ɓata guri kuma na gyara? Duk kuna zaune babu mai taya ni? Na ga da uwarku tana nan shara da wanke-wanken duk ku kuke mata. Don haka yanzu ma lazim ne matuƙar kuna son ku ci abinci a gidan nan. To ai sake bari waɗanda suka ɓata su zo su gyara miki. Kuma ke ai ba uwarmu bace da za mu yi miki aiki. Abinci kuma dama ba mu ce ki dafa mana ba. Don ko kin dafa ma ba za mu ci ba. Kuma daga yau kar ki sake shigowa ɗakin nan. Idan ba haka ba sai kin raina kanki. Aliyu ya faɗa yana tsatsare ta da idanu kamar wani sa'anta. Ai kuwa ta kansa fu da niyyar kwasa masa mari, ya goce hannunta ya bugi katakon gado. Sosai ta ji zafi dan da ƙarfi ta kai masa marin. Ta riƙe hannun tana jijjiga da cije baki. Jafar ya kwashe mata da dariya. Nan da nan ta shiga zaginsa tana faɗin shegu ‘yan iska marasa mutunci, wallahi sai na ci ubanku yau a gidan nan. Zan ga mai ƙwatar ku. Bata daddara ba ta sake yin kansu. Sai da ta je dab da Jafar za ta kai masa duka, ya matsa da sauri kusa da Aliyu, wanda ya harɗe hannu a ƙirji yana ayyana abin da zai mata idan ta kuskura ta taɓa shi. A yadda yake jin haushinta, ba don wani abu ba, da wallahi rufe ta za su yi mata shegen duka. Dan daga shi ya Jafar ɗin masu manyan gabbai ne, girman su ya zarta shekarunsu.
Yana cikin wannan tunani ta kuma kawo Jafar da ke mata dariya duka, tana auna uwarsa a shariya. A kuwa ya saka mata kafa ta baya, ta tafi kamar za ta faɗi. Kafin ta yi gaba, ji kake kum ta buga goshi a bango da ƙarfin gaske. Kankace me gurin ya tashi. Ta ƙwalla ƙara tana shafa gurin don ta bugu ba ƙarya. Ji ta yi ma kamar ha'idanta a buguwar. Tana kuka tana zaginsa suka tsallake ta suka fice daga gidan ma gaba ɗaya. Har magariba Amira na sharɓar kuka kamar ƙaramar yarinya. Ga takaicin ƙulun da goshinta yayi, ga shi har yanzu Bashir bai dawo ba. Ta kira shi kuma bai ma tsaya ya saurare ta ba, ya ce mata sai ya dawo ya kashe wayarsa. Sai da aka yi sallah suka shigo gidan da ledoji niki-niki na kayan makulashen da suka siyo. Kai, anti, kalli wani bam a goshinki. Abdallah ya faɗi yana kwashewa da dariya, ganansa na taya shi. Bari mu ga, faɗuwa kika yi a toilet? Ya Aliyu ma ya taɓa yin haka kuntuna? Farida ta ƙara tana ƙoƙarin kai hannunta akan goshin Amira. A mugun fusace kuwa ta doke hannunta har sai da ta faɗi ƙasa, daidai lokacin da Bashir ya shigo gidan. Ba ki da hankali? Me ta miki da zaki bige ta haka? In ta ji ciwo fa? Bashir ya faɗi yana ɗago Faridan daga ƙasa. Sai kuwa ta kwararrabe fuska tana matsa hannu, ta ce abi hannuna a kan shi na faɗi. Sai hawaye shar, kai ka cewa da ta karye ko wani abu. A ruɗe Bashir ya shiga duba hannun. Ya jefa Amira mugun kallo yana faɗin wallahi idan wani abu ya samu hannunta sai kin gane kuskurenki. Saboda baki san zafinta ba shine zaki ture ta haka ta faɗi? Uban me ta miki? Ita dai Amira gaba ɗaya ma sai ta kasa magana. Daga shigo wasu ba zai tambayi ba asi ba, sai ya hauta da faɗa, har da mata gorin haihuwa. Tana shirin buɗe baki ya tare ta da cewa da Allah tashi ki ɗebo min man zafi na saka mata. Kuma wallahi ko da wasa karki sakin abin da zai taɓa min lafiyar yara, dan bana haɗa komai da su kin sani. Baiwar Allah, haka ta tashi zugui-zugui ta ɗauko masa, sai haɗiyar zuciya take, tana rarrashin kanta. Dan ka ta kuka a gaban yaran su mata dariya. Haka ya shafa fari da man zafin, ita kuwa saboda shaida sai wani sake langabewa take. Ya gama ya ɗora ta akan kujera sai sanni yake mata. Yana juya baya ta yi wa Amira da ke tsaye tana kallon ikon Allah gwalo, kafin ta koma ta noki a cikin kujera. Sauran yaran suka wuce ɗaki suna yi mata dariya. Bashir kuwa ɗakinsa ya shige, da walwalarsa ya shigo gida, amma daga dawowa ta ɓata masa rai. Yana cikin cire riga ta shigo ɗakin. Sai a sannan ya kalli fuskarta ya ga kumburin da goshinta yi. Ba tare da wata damuwa ba ya kalle ta ce me wannan a fuskar ki kuma? Bigiwa kika yi? Kamar tana jira sai hawaye sha har da shasheka. Ta ce masa ba su Aliyu ba ne suka taɗe ni na faɗi shine na bige goshi. Ita kuma Farida suna shigowa ta zo za ta taɓa na ji zafi shine na ture ta shine kai kuma ka ɗauka da gangan nai. Su Aliyu suka taɗe ki kika faɗi kamar ya? Me ya haɗa ki da su da har za su taɗe ki? Ya faɗi yana tsatsare ta da ido. Kanta a ƙasa tana tunanin ƙaryar da za ta shirga musu yadda idan suka da zai rama mata. Can ta ɗago ta ce kawai fa dan na sake shiga na ce masa su fito su ci abinci shikenan suka hau zagi na shi da Jafar. Ban kula su ba na juya zan fito kawai Aliyu ya sa min kafa na faɗi kuma suka fice suna min dariya. Yanzu dan Allah kamar ni ko babu aure a tsakanina da kai ai akwai ƴan uwantaka ya kamata su girmama ni. Amma ba haka sai ma ka ji irin zagin da suka yi min ta uwa ta uba. Ta ƙarashe tana goge majina da hannun rigarta. Bashir kuwa sakare yana ji da ganin ikon Allah. Wai suka taɗe ta ta faɗi. To ai duk da Aliyu da Jafar na da girman jiki, ya tabbatar Amira ba za ta tsaya su kada ta ba, tunda ita ma ba kaɗan ba ce. Idan ma sun kaya da ita ɗin, dole akwai abin da ya haɗa su, da haka kawai ba za su kama ta da kokawa ba. Kina ji ko? Idan kina so ki zauna lafiya da yaran nan, to ki kama girmanki a cikin gidan nan. Babu ruwanki da shiga shirgen Aliyu ko Jafar. So ai ba kamar twins ba ne, da sai kin ajiye su kin zuba musu abinci, ko su ci abinci ko kar su ci, ba damuwarki ba ne. Abin da yake naki kawai ki dafa musu ki ajiye, idan sun ji yunwa da kansu za su fito su nema. Ba na son na riƙa jin wani abu makamancin haka ya faru, wai kin shiga ɗakin su, har ta kai kun yi rigima, wani ya jiyo wani ciwo. Ki kiyaye. Oh, abin ma da zaka faɗa kenan? Laifina ka gani yanzu ba nasu ba ma? To wallahi ba zan yadda ba. Dama na bari ne ban ɗauki mataki ba ina jiran sai ka zo tukunna. Amma tun da bayan su ka bi wallahi sai jikin yaran nan ya gaya musu a gidan nan. Dan babu shegen ɗan da zai taka ni kuma in sa ido ina kallon sa. Amira ta faɗa tana miƙe tsaye za ta wuce. A fusace Bashir ya tsaye da ita yana faɗin na rantse da Allah kika sake kiran yarana da shegu sai na canza bakin ki halitta. Tunda ke baki da hankali ba kuma ki san abin da zaki faɗa ba. Sannan kar ki fasa. Ki da ke su kin ji ko? Ni kuma babu yaron da zan tsawatarwa a gidan nan in ya miki rashin kunya. Tunda abin da kika zaɓa kenan.
Ya wuce ɗaki ya bata a tsaye tana ƙunƙuni. Tana tsaye a gurin su Aliyun suka shigo, ta waiwaya ta kalle su. Ba dan ba dan ba wallahi sai ta tsinka musu maruka ko ma ta rufe su da duka. Dan gani take za ta iya. Amma tsoron abin da Bashir zai yi ya saka ta watsa masa harara kamar idanta zai faɗo. Su ma kuwa ba su ɓata lokaci ba suka maida mata, har Aliyu yana cewa da magana ne? Sai ta ja tsaki kawai ta wuce ɗakinta. Tabbas da sake, dole ta ɗauki matakin gaggawa tun kafin abubuwa su caɓe mata yadda bata tsammata ba. Daga uban har yaran sai ta ɗauki mataki a kansu, ta yadda babu wanda ya isa ya sake nuna mata yatsa. Haka ta kwana saboda tsabar takaici ko ɗakin Bashir bata je ba. Sanda Farida ta shiga za ta kwanta ma da masifa ta huta. Yarinya tana kuka ta tafi ɗakin uban, lokacin yana zaune yana aiki a laptop ɗinsa. Gobe Monday, gashi yana da ayyuka a gabansa wanda yake so ya ƙarasa. Dalilin da yasa kenan bai fita ya kula ta ba. Sai kawai ya ce wa Faridan ta hau gadonsa ta kwanta, ya ci gaba da aikinsa. Yana ayyana hukuncin da zai ɗauka a kan Amira. Washe gari da asubar fari ya buga mata ƙofa, sanda za su wuce masallaci akan ta fito ta samar masa abin karyawa da wuri. Har suka dawo kuwa 'yar gasken bata leƙo ba. Dan dama da ya tashe ta yana fita ta koma baccinta. Dan ta ce ba shegen da za ta yi wa girki da asuban nan. Su tafasa ruwan shayi kawai, akwai komai har da biredi, su sha. Ita bata saba wannan wahalar ba. Sanda suka shigo a zaton shi ta tashi ta yi sallah har ta shiga kicin. Da haka ɗakinsa kawai ya wuce ya tashi Farida, ya ce ta je ɗakin Amira ta yi wanka, ta shirya, shi ma ya shiga wanka. Da ɗari-ɗari Faridan ta shiga ɗakin, sai ta tadda Amiran ta shanya baki tana bacci abinta. Don haka saɗar-saɗar ta shige ban ɗakin ta rufe a hankali, don kar ta tashe ta. Har kuwa ta gama wankanta ta shiryo ko motsi Amira ba ta yi ba. Saboda neman tsokana ta kwashi turaren Amiran ta feffesa, da sauri ta kwashe kayanta da ta cire ta falla da gudu gidan Ma'u. Dan ita dama yunifom kaɗai ta ɗauka a kayanta. Komai yana ɗakinsu na gidan, a can ta basu. Sanda ta je ta tarar da Amna na haɗa abin karyawa, Ma'u na wanka, dan sun makara tashi da safen. Tana ajiye kayanta ta wuce kicin, ta kwashi dankalin da Amna take soya tana cewa, "Ya Amna, ki ƙara wani. Na san yanzu yunwa za ta koro su ya Aliyu za su zo har Abbi. Ba fa ta tashi daga bacci ba har yanzu anta Amira, bare ta bamu breakfast." Sai ta miƙe da sauri ta shiga haɗa tana faɗin, "Bari na zuba a wata botul na sha a mota. Dan na san yanzu Abbi zai fara a fito a fito." Bata ma rufe bakinta ba sai ga sallama su Aliyu. Yan biyu suka ruga kicin da gudu jin ƙamshin abinci. Babu ɓata lokaci ko suka dirawa dankalin. Dan dama kamar Amnan ta san za a yi haka, ta soya da yawa. Dama da niyyar ta zuba musu su ƙara ko a mota kafin su je makaranta. Ta suka cinye, kowa ya ɗauki kwantena kek ɗinsa da inibi da yar cakulatin da ake saka musu. Suna haka Ma'u ta shigo kicin ɗin ta shirya tsaf cikin doguwar riga jallabiya baƙa wadda ba ta da adon komai. Ta saka hula a kanta kafin ta yi rolin ɗin mayafin rigar. Hannunta riƙe da ƙaramar handbag fara, sai ƙamshi mai sanyi take. Asma'u. Da mamaki na kalli yaran ina cewa, ko kuma daga ina haka da sassafe sai dan ba kuke akan abinci kamar waɗanda suka yi kwanan yunwa? "Mami, ai tashin yunwan muka yi shi yasa ba a ba mu abin karyawa ba." Jafar ya faɗi yana dariya. "Allah ya rufe asiri. Sai ku yi sauri, kun san yana jiran ku." Na faɗi. Ina rufe baki kuwa sai ga hon ɗin Bashir kamar wanda zai tashi gari. Tare da su muka fito, don da sun cinye abincin na haƙura idan na je ofis na nemi wani abin. Kallon sakan ɗaya ne wa Bashir da ya buɗe mota ya fito a fusace. Ina ga dabinsa zai yi ciki. Har zan wuce sai na sake waiwaya na ce, "Baban Ali, ina kwana?" Bai amsa ni ba, ni ma kuma dama ban saka rai ba. Na kunna motata na ajiye jakata na sake komawa ciki. Dan na manta da wayata. Sanda na fito sun tafi, nema na ja na wuce na uzurin, a raina ina ta mamakin ya aka yi Amira bata ba su abin kari ba. Kila tana ta baccin nan nata na asara, na ayyana a zuciyata, kafin na taɓe baki na ci gaba da tuƙi na. Bashir. Karfe 7 saura ya fito daga ɗakinsa, tsaf cikin shirin tafiya aiki. Gaba ɗaya wani daban ya riƙa jinsa. Kayan kansa jiye kamar ba daidai ya saka su ba. Sai da ya riƙa kallon kansa a madubi ya tabbatar daidai yake kafin ya fita falo. Ya riga ya saba daga Litinin zuwa Juma'a, Ma'u tana ware masa sut ɗin da zai saka. Hatta da takalmi da agogo komai sai ta ajiye masa. Sannan idan zai shirya, tana tsaye tana taya shi. Ya gama, ta fesa masa turare, sannan su fito su ci abinci cikin nishaɗi kafin kowa ya tafi aikinsa. A shirye ya tarar da yaran. Ali ne ya wa 'yan biyu wanka, ya shirya su tsaf, kowa ya fito goye da jakan makarantarsa. Suka zauna a falo shiru, da ganin shi suke jiran ya fito. 'Yan biyu ne suka gaishe shi, ya amsa, dan sun riga da sun gaisa da ragowa tun asuba. Sai ya kalli kan dining ya ga wayan, don haka ya nufi kicin. A zatansa tana ciki, Amma yana zuwa nan ma babu kowa, babu kuma alama an girka wani abu a cikinsa. Ɗakin Amiran ya tafi, yana shiga tana miƙe zaune, da alama tashinta kenan. Ta gantsare tana miƙa, cikin murya wanda ya tashi daga bacci ta ce, "Kai, ƙarfe nawa ne? Na ga har ka shirya. Ko da ma da asuba kake fita ne yaya?" Bai amsa tambayar ta ba, ya ce mata, "Kin yi sallah?" Ta masa shiru, alama bata yin ba kenan. Abin da ya ƙara ɓata masa rai. A mugun fusace ce mata, "Da zan fita sallah ban tashe ki ba? Sannan na gaya miki ki mana abin kari. Shine saboda rainin wayo kika koma baccin ki ko?" Sai da ta zauna sosai kafin ta kalle shi tana turo baki, ta ce, "Ni ban ji sanda ma ka tashe ni ba. Kuma abin kari ba ga kayan shayi nan ba har da biredi? Kawai ruwan fa zafi za a saka a ketil. Shine sai na tashi na yi muku?" Ta ƙarasa tana juya da fuska ta gefe. Bashir kuwa kallonta kawai ya riƙa yi. Ba dan ba, sai ya kwaɗa mata mari wallahi. Amma duka mace ba ɗabi'a sa bace. Da haka ya juya kawai yana cewa, "Wallahi kin ji na rantse. Idan na da na tarar da wani abu bayan da ya kamata ba a gidan nan sai kin gane kuranki. Tunda na ga alamar ke ba a gaya miki magana ki ji da kunnanki. To na san maganinki." Bam! Ya buga mata ƙofa ya fice. Amira kuwa ko a jikinta ta miƙe tana faɗin, "Oho dai, girki ne ba zan yi ba. Haka kawai ni ban haifa ba a riƙa saka ni tashin asuba. Da ma kai kaɗai ne na daure na yi, amma wallahi ba zan girka wasu ƙattun yara har shida abinci ba. Da asuba, su ci su zage ni. Ko? To sai dai su je uwarsu ta ba su, ba dai ni ba. Ko kai in ka gaji ka riƙa dafa musu." Ta ya shige wata ban ɗaki. Ba ita ta gama rashin hankalinta ta yi sallah asuba ba sai kusan 8 na safe. Bashir ko yana fito ya ga ba sa falo, ya san ba za su wuce gidan Ma'u ba. A ransa ya ji wani sanyi, ko banza zamanta a kusa da su alkhairi ne. Yaransa ba su taɓa tafiya makaranta ba su karya ba, ko shi kansa sai dai idan bakin halinsa ya motsa, ya ƙi ci. Amma babu ranar banza da ba za ta dafa masa abinci ba. Amma yanzu daga zuwan wannan yarinyar ta fara masa horon yunwa, dole ya taka mata birki. Yana sare ya riƙa fafara musu hon, ga haushin ya san yanzu suna can suna cin daɗi, shi ko sai dai ya je ya ci a cafeteria kawai, ya yi maleji. Ga har an fara saka masa ido kwanakin nan da yake ci a can, har suna tambayarsa ko dai madan ta yi tafiya ne, ya ce musu eh, yanzu hakan dai zai je yau ma, amma daga gobe dole ne ta shiga hankalinta, idan ba ta yi wasa ba, har na rana sai ta riƙa girka tana aika masa da shi. Ganin da yawa Ma'u ya sake hasala shi, ta ƙara fari ta yi kyau abinta. A yadda ta fitan nan ma babu mai mata kallon matar aure, bare har a hasaso mata 'ya'ya shida. Dole ita ma ya ja mata kunne gaskiya, tunda dai har yanzu ai da aurensa a kanta. Haka ya wani rana a gurin aiki cikin kuncin da shi kansa bai san na menene ba. Bayan ya taso ya tsaya ya sai fruit da kaza sannan ya wuce gida. Asma'u. Hankali kwance na dinga tuƙi na har na isa ma'aikatar mu. Muka gaisa da abokan aiki na cikin mutunta juna. Suna yi min sannan rashin lafiya da na yi ƙarya har na zauna rana aka bani tukuicin saki. Ni dai sai yaƙe nake ina amsa musu. Dan a yanzu bana son wani abu da zai riƙa tuna min da wancan al'amarin. Sai da muka fita break ɗin rana, Olivia wata abokiyar aiki na ta same ni ina cin abinci da sai a sannan ma na samu na siya. Cikin harshen Turanci take cewa, "Asma'u, Juliet tana gaya min wata magana rana, amma ban yadda ba. Wai da gaske ne ko rabu da ke da mai gidanku? Ba kwa tare yanzu?" Sakne ina kallon Olivia. Dama Olivia irin mutanen nan ne masu shegen gulmar bala'i. Duk wani abu na ma'aikatan nan ka ji shi a bakinta, kuma ka rasa ta inda ma take samun labarai akan mutane. Kuma idan ta ji dama ka kaddara kamar an yi kuwa ne, don kowane ma'aikaci sai labarin nan ya iske shi. Da gaske yanzu dai mutane sun daina kiwon akuya sun koma na mutum. Juliet ɗin da take magana ƙawarta ce, ni kuma a estate ɗinmu take. Budurwa wani abokin aikinsa Bashir ce, a gidansa take da zama. Ba ma fa mu ɗaya ba, suna can ƙasanmu ne, amma a ce har labari ya kai musu. Ashe dai ba a arewa kaɗai mata suka iya gulma da sa ido ba, har su ma a nan kuɗin. Na buɗe baki da niyya na bata amsa, maman Islaha ƙawata ta gurin aiki ta ƙaraso wurin. Cikin faɗa-faɗa ta ce da Olivia ɗin, "Wannan wani irin rainin wayo ne, za ki ajiye ta kina mata wannan tambayar? Ina ruwanki da aurenta da kike tambaya a kai? Ita wadda ta baki labarin me hana ki tsaya ki ji ingancinsa a gurinta? Da Allah malama bar gurin nan, tunda baki da aiki sai soka baki a rayuwar mutane, da shegiyar gulma kawai." Sosai ta balbale ta da faɗa, da maman Islaha irin Yarbawan nan ne da ba sa ɗaga ƙafa. Olivia ko sumi-sumi ta bar gurin tana waiwaye na. Na mai da kaina ina juya abincin don gaba ɗaya fita a raina. Maman Islaha ta dafa tana cewa, "Ki manta da ita, ki ci abincinki. Ni wallahi mamaki kika bani ma, da baki ɗauke ta da mari ba. A ce kina zaune ta zo tana miki wannan magana, sai ka ce ubanta ne ya kashe miki auren?"
Idan kuma mijinki take so, to tun wuri sai ki san me ake ciki. Sai ta dakata, ganin ina hawaye, wanda ni kaina ban san sanda suka fara zuba ba. Mama Farida, lafiya? Me ya faru? Ta faɗa a ruɗe tana riƙo ni. Sai na saki kukan gaba ɗaya ina faɗin, yanzu dan aure na ya mutu shikenan har na zama abin gulma? Ana yayata na a duniya kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auren ki ya mutu, Maman Farida, da gaske? Yaushe? Kada yarinya nan san mijinki take da gaske. Ki min magana. Ta jero min tambaya, daga ganin ta kasan hankalinta ya tashi da jin magana ta. Sai da na tsagaita kukan, da hankalin masu cin abinci ya fara dawowa kanmu. Kafin na mata bayanin komai cikin sanyi. Tun kafin kai ƙarshe ta kundumo wani ashar mai maiko da Yarabanci ta auna Bashir. Ta ƙara lailayo wata ta watsa min. Kafin cikin fushi ta ce min, amma kin bani mamaki, Maman Farida. To sai me? Ai shi ya tafka asara ba ke ba. Don wallahi har ya mutu ba zai taɓa mai da kamar ki ba. Shi ne har zaki tsaya kina kuka? Wai wani ana yayata ki a duniya? To an daɗe ba a faɗa ba. Tunda ba kanki faro ba sakin aure. Har da za a sake ki akan kishiya ki tsaya kina zub da hawaye. Kansa ya cuta, kuma insha Allah sai kin samu mai son ki wanda ya san darajar ki, kuma akan idansa zai ga yadda za a riƙa tarairaya ki, sai dai ya haɗi zuciya ya mutu. Allah ya kai mu ki gama idda, ni da kaina ina da candidate, sai wanda kika zaɓa kika darje. Haka Maman Isla ta ci gaba da gaya min maganganun da suka sake bani ƙwarin gwiwa yaki ce Bashir daga rayuwata. Har tana ce min sai na canza shiga, dan da yanzu bani da aure, na daina zumbula waɗannan dogayen rigunan da suke ɓoye dirina. Na yi dariya na ce mata, Maman Isla, ko da aure ko babu aure dole in rufe jikina, in kare mutuncin kaina. Ba fa yarinya ba ce ni, sannan ga yara ina da su. Nan da kika gani ma babu lissafin sake aure a gabana. Zan dai ci gaba da neman kuɗina ne kawai na kula da yarana, shi kenan.
To ai ba a nan take ba. Masu zuga ma'ukar fa manta, auren soyayya suka yi ita da Bashir. Kuma ita ta ga Bashir ta fara san shi. Kuna zaton abu ne mai sauƙi a ce wai za ta cire shi rana ɗaya a zuciyarta? Yanzu ma na tabbata fushi tai. Dan da Bashir zai lallaɓa ya dawo ya kalamance ta, tsaf za ta yadda. Ko kuna ganin ƙarya ne? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.